So da Zargi kashi na biyu. Ai kuwa kamar ta ji abin da na ce, ta ce bara na tafi. Sai wani lokacin na ce to gaskiya na gode sosai Rabi'a, Allah ya bar zumunci. Rakiya na mata na dawo falo, jiri ya fara ɗiba na, na yi maza na zauna don kar na faɗi. Sai ga hawaye na zuba sharshar a idanuna. Allah sarki. To farko kenan a cikin littafinmu mai taken So da Zargi kashi na biyu, wadda ya samu rubutowa daga Aisha Aliyu Ahmed. To kuma dai menene dai mu je zuwa domin jin yadda za ta kasance a littafi da ya gabata inda muka kwana kenan. Don wallahi ko ma menene dai ina son mijina, kuma ni ba zan iya lamuntan ganinsa da wata ƴa mace ba muddin ba uwarsa ba ce. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na ci gaba da nanatawa. Wayata ce ta katse ni daga tunanin da nake yi. Sarki na, abin da na gani a rubuce a wayar kenan, haushi ya ƙara kama ni. Sai na tuno Nazifa, na ce ƙila ma yau da ya je ofis sun haɗu. Kai, na ƙara jin dogon tsaki har wayan ta tsinke ban ɗaga ba. Ya ƙara kira, na yi fikin tare da yin shiru. Bebe na, kina lafiya? Kina zina? Eh, ina jin ka, na faɗa tamkar mai koyon magana kuma kamar wacce aka matse ta. Okay, no problem. Da fatan dai ban tashe ki daga bacci ba. Bacci nake kan gaskiya, sorry. To go back and sleep ko? Zan kira ki anjima. Na kira ne yanzu dama domin na ji yadda kike. To ki huta. Okay, fine. Bye bye. Take care. Miss you. Wani sanyi na ji da daɗi a zuciyata lokacin da na ji kalamansa, daɗin da na ji. Tuni wata zuciyar kuma tana tuno min da Nazifa. Haushi ya ƙara kama ni, na ce ƙila ma ita ma abin da ya faɗa mata kenan. Na ajiye wayan cike da takaici, na ƙara jan dogon tsaki, na rasa ma na menene. Ishfaq ya dawo gida yana cin abinci, kamar zan tambaye shi mai ke tsakaninsa da Nazifa sai na yi tunani. Kawai na yi shiru don na san zai ce me ya kawo wannan maganar kuma, ko dai Rabi'a ta faɗa mini wani abu ne don ya san ta zo gidan. Sai kawai na yi shiru. Haka dai wannan ranar na wuni sukuku har dare ya yi. Ina nan dai na yi kuka na babu wanda ya san na yi, don ban ma san dalilin kukan ba. Shi kan shi gogon nawa baccinsa ya yi ba kaɗan ba domin ya gaji a ofis, ya ce mini bai ma san na yi kukan ba. Kwana biyu abin nan na damuna, na rasa yaya zan yi. Na kama addu'a, na miƙe tsaye, na kai kuka na gurin Allah domin ya kawo min mafita a rayuwar aurena. Yau dai Ishfaq ya dawo ofis. Bayan ya dawo ne na zo na same shi, na bashi abinci yadda na saba. Wai sai kawai ya ce mini ba zai ci abinci yanzu ba. Abin da ya matuƙar bani mamaki kenan. Na tsaya na ƙare masa kallo cike da alamun tuhuma da tambaya, wai baya jin yunwa ne dai kawai yau ɗin. Tunani ne na ce dama na san wannan baƙar jarababbiyan bazauran ba za ta barka haka ba, ba barin ka ta yi haka ba. Yau kuma abinci ta kawo maka ko? Hawaye suka fara zubo mini. Subhanallahi. Ishrat, me ke damun ki kuma? Wace ce ke kawo mini abinci? Wa kike nufi? Wace ce ke kawo ke yawo a gabanka kullum a ofishinka? Ni wallahi ya ishe ni, wallahi wallahi. Kar ma ta kuskura ta ce za ta shiga gonata don bata san wace ce ne ba ko zan iya yin komai a kanka. Ido ya tsira mini yana sauraro na tare da murmushi wadda na san iya yaƙinin, iya gaskiya da yaƙininsa ne. Murmushin da ke mugun kashe min jiki. Tuni na kau da kaina daga barin kallonsa don ba zan iya jura ba. Ya ce me ke damun ki ne? Wasa kike? Da ya ga dai babu alamun wasa sai ya ce to shikenan, me ke damun ki? Wa kike nufi? Ni babu wani abincin da na ci. Fura kaɗai na sha da ni da Habib da kuma Jamil abokina. Bayan mun fito daga masallaci mun gama sha shine fa na dawo gida yanzu, kuma na san dai baki sha, shi yasa ma ban kawo miki ba. Tsaf na yarda da abin da ya faɗa mini domin baya mini ƙarya, kuma iya gaskiyansa tsagwaronta na hango. Amma sam na ƙi nuna masa dan lallai ina so na yi maganar Nazifa da shi, dan na san ba zai min ƙarya a kanta ba, duk abin da ya san yayi zai faɗa mini. To idan ma santa yake na tabbata zai faɗa min, dan ko mace ya gani in ta burge shi ko kuma yana santa yana faɗa mini gaskiya. Duk kishi na ko duk abin da zan ji to ba zai fasa ya fasa faɗa mini ba. Amma ina jin daɗin hakan a wani ɓangare domin kuwa yana faɗa min gaskiyarsa da kuma sirrin zuciyarsa ne. Na yarda da shi ta nan, amma a fili sai na ce lallai ko raina min hankali, wato ni Yarinya ko kamar yadda ka saba faɗa mini, to wallahi daga kai har ita ba ku isa ku rena mini hankali ba. Ishfak ya zaro ido yana kallo na, can sai ya ce, wai wa kike nufi ne ni kam? Duk ofishin nan naku da kai da waye gabaki ɗaya, wace ce ke yawo a gabanka? Wa take yawo a gabanka? Wace ce ke yawan yawo a gabanka? Wace ce ke rawan kai a kanka? Waye 'yan ofishinku duk suka san ku a tare? Wa kuma kuka fi shakuwa da ita a ofis? Ajiyar zuciya ya sannan ya ce, Fatima, Grace ko kuma Nazifa. Wani irin dum-dum na jigirjina na bugawa da ya ce Nazifa. Lallai ma kam, ashe suna da yawa ma kenan. Fatima matar aure ce, ko dai ita ɗin ma Fatima matar aure ce ko ita ɗin ma dai santa kake. Na yi magana tare da murguɗo masa baki, au Nazifa. Abin da ya faɗa kenan, ya yi dariya, haushi ya ƙara turnuƙe ni. Allah sarki, ban san ma me ke damun ki ba, to ba ta gari ma ta koma school. Sannan zuciyata na ji ta yi sanyi, na ce amma wallahi kar ta kuskura mu haɗu da ita, don wallahi wallahi ta bar ganin ina mata shiru-shiru. To me zaki mata? Yarinya da take ganin girmanki, dole ta ga girma na mana tunda tana son mijina. Na fashe da kuka. Kwantar da hankalinki, babu komai tsakanin mu, shakuwa ce kawai. Shine kowa a ofishinmu yake maganar ɗin. Babu nan, babu wani nan. Shine kowa a ofishin ku yake maganan, kana ce min shakuwa. Har director mu fushi yake da ni, dan gani yake kamar wai neman ta nake, dan budurwarsa ce. Wani sanyi na ji a zuciyata ta ɗan yi kaɗan, sai na ce wallahi in haka ne kuwa zan kira yarinya a waya ko kuma in je gidan ubanta in ci mata mutunci. To wallahi ba da yawuna ba, yarinyar nan tana matuƙar girmama ki da ganin mutuncinki. Ba wani girmama ni girman munafurci ba, tunda tana son mijina. Ni dai na dai faɗa mata, na faɗa ma duk randa na kama ta anywhere ko close to you, ho ho ho, ai wallahi ba. Shikenan, babu komai tsakanin mu, kwantar da hankalinki. To zo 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 zo, na ji, zo ki samin abincin in ci, my one and only. Yayi magana ne cikin kashe jiki, kashe murya tare da jawo ni zuwa jikinsa. Kwanciya na yi lub-lub ina sauke ajiyar zuciya kamar wacce aka yi wa duka. Ƙara matse ne a jikinsa tare da limshe idanunsa, wani daɗi nake ji kamar yadda shi ma haka, dan ya san tsabar sansa da nake yi ne yasa nake aikata wasu abubuwan. Duk da dai shi ba mai yawan son hayaniya ko rigima ba ne, kwata-kwata yanayinsa bai yi kama da haka ba. Shi da ita bai san wa ya fi son wani ba, domin kuwa yana matuƙar son sona sosai, ni ma haka, ban san ni da shi wa ya fi son wani ba, don komai nashi burge ni yake, duk da dai ya san matsalata mugun kishi da ke damuna, domin kuwa lallai kam ina da tsabar kishi. Yanke shawara kawai ya dinga mini addu'a har Allah ya rage mini. A hakan kawai muka kasance a tare na tsawon lokaci. Yana rungume da ni har minti 15, sai can ya ji na yi shiru, shirun ya yi yawa ne, sai ya duba ya ga ashe har ma na yi bacci. Murmushi kawai ya gyara mata kwanciya a kujeran a hankali don kar ta tashi. A nan ya gyara mata kwanciya, ya zuba abincin a plate da kanshi, ya koma gefe ya ci don kar ta tashi. Na zama kuwa dama tuni ya yi bacci tunda ta bashi nono ya sha ya ƙoshi aka yi mai wanka. A kwana a tashi dai babu wuya a wurin Allah, business ɗina da na fara yana tafiya sai san barka, domin kuwa har wajen Abuja nake aikawa da kaya. 'Yan ofishin su ma kuwa sai zuwa suke sayan kaya irin su takalman mata da na maza da suit da jakunkuna da kayan makeup da nake kawowa. Najamu kuwa yana da wata 7, amma idan ka gan shi zaka ce ya kai wata 10. Ina ɗaki ina sa wa Najamu kaya, bayan na mai wanka kawai sai na ji Ishfaq yana waya. Bai san cewa na fito daga toilet ɗin ba. Na yi shiru domin na ji da wa yake wayar, dan na gaji. Sai kawai ji na yi yanayin da yake wayar ya fahimtar da ni cewar da mace yake waya. Wayata na ɗauka na dubi lokaci, ƙarfe 4:23. Ban ce mai komai ba na fito, tamkar ban san yayi waya ba. Na san hakan ɗin kuwa. Bayan na sa wa Najamu kaya ne na zuba masa abinci. Muna cikin ci muna hira. Abin da ke bani mamaki shine muna tare sai in ji kamar idan muna tare da shi sai in ji kamar na yi ta kallonsa.
Ina kallon kaina a matsayin ni kaɗai ce da shi kawai a duniyan nan, domin ya iya soyayya ba kaɗan ba, duk da ya san zai iya, ya san hanyar da zai bi duk ya kwantar wa mutum hankali in ma yana cikin ɓacin rai ne. Idan kowa bai game shi ba, to sai dai ya bar ni in ƙaraci fushina. Shi yasa nake ƙara kishin abina. Ba na son in kan shi da kowace irin mace ce kwata-kwata, ba na son kowace irin mace ce ta raɓe shi. Wannan abubuwan nawa da mugun kishin da ke damu na uwa uba yanayin da muke kasancewa da shi, musamman ma idan ya yi murmushi mai ƙara mishi kyau da ƙwarjinin nan, sai in ji kawai wani irin yanayi, na rasa a ina nake. Duk da dai shi ɗin ba wai fari ba ne sosai, amma ba za a ce mishi baƙi ba. Yana da idanuwa masu kyau kamar mace. Ishfaq ya kasance na daban ne a gare ni. Muna cikin hiranmu lokacin sallah yayi. Bayan ya yi alwala ya fita, ya bar wayansa a gida. Na fara duba dialing call ɗinsa, na ga namban da aka saka masa, aka saka Marta, daidai 4:23 ɗin. Na ce lallai kam time ɗin India da 'yan Indiya kenan. Sai kawai na yi deleting bayan na kwashe namban ɗin. Na sa a wayata na yi dialing, bugu biyu kuwa aka ɗauka, mace ce ta ɗauka. Zuciyata ta fara bugu jin muryar mace, "Hello, hello." Abinda ake faɗi kenan a wancan ɓangaren ɗin. Na yi sauri na ce, "Soya baya kike?" Ta ce ba soya ba ce, daga jin Hausar ɗin ba Bahaushiya ba ce. Sai na ce, "Please, ba mai waya wayar ta mana." In ta ce, "To ai da mai wayar kike magana, kuma suna na Marta." Zuciyata ta ƙara bugawa tamkar za ta tsaga riga ta ta fito. A haka na daure na ce, "Ayya, ki yi haƙuri." Ta ce, "No problem. A wani gari kike?" Ta ce a Jos take. Na ce, "Ayya, ni ko a Abuja nake, amma ni 'yar Nasarawa State ce. Ashe dai ba mu da nisa. Da kina gida kenan." Da sauri na ce mata, "Bye bye." Jin motsin Ishfaq da ya dawo ne, haka dai zuciyata ta kasance cike da zargi da kuma son sanin wace ce Marta. Inda ya shigo ya kasance wato yanzu ga Nazifa an dawo Marta kuma Kirista. Ba ma a nan Abuja ba, har Jos. Na ce to ko dai attachment ya zo yi da ita a ofishinsu. Na ja tsaki na ce, "Kai kai kai kai, Allah da ya kyauta, amma dai ko ban san ma ya abin zai kasance ba. To in hakan ne kam, to ma me zai yi da ita kuma?" A kwance muke da ni da shi a gado ɗaya, da yake ƙarshen sati ne. Muna cikin hira ne sai yake ce min abokinsa Samuel na ofishinsu zai yi aure, kuma shine best man nashi. Ya bani namban matar da zai aura mai suna Marta don na kira ta ta faɗa mini abubuwan da za a yi da kuma abin da take buƙata. Jiya ne na samu na kira ta, kullum sai dai ya ce mini ban kira ta ba, ban kira ta ba. Wata ajiyar zuciya na yi tare da sauke ajiyar zuciya har sai da ya ji fitan iskan ɗin da numfashin da na sauke. Ya tambaye ni, ya dai, babu komai ko? Na ce masa babu komai. A zuciyata na ce na fazaci budurwarka ce. Haka muka ci gaba da hira har muka yi bacci. A kwana a tashi babu ya auren Allah, Rabia ta haihu, ta samu ya mace katuwa da ita kuwa. Bebin ta ci sunan mahaifiyar Jamilu, wato Amina, ana kiranta da Jasmine. Mun sha biki ba kaɗan kaɗan ba, kamar ba biki na suna ake ba, domin ko iyayenta masu kuɗi ne sosai da sosai. Suna matuƙar santa. Dadinta ya fi abba na kuɗi sosai, kuma kasancewarta ita ce ya ɗaya tilo a gare su. Ba su son ɓacin ranta, duk abin da take so ana mata. Na jamu na jin yunwa, na tashi na je ɗakin Rabi an haɗa mai abinci. Kamar daga sama na ji ana shewa, ki yi haƙuri, ki bi a hankali, ba a tabbatar ba. Na zaci mutuwa aka yi. A hankali na ce, mutuwa aka yi? Wannan ai gwara mutuwa. To me kenan? Ni Jamilu zai ha'inta? To wallahi yayi kaɗan. Na ce ban gane ba mana friend, ya aka yi, me ya faru? Wai Jamilu neman mata yake yi. Tuni na ja ta zuwa toilet domin mutane suna da yawa a wannan wurin a cikin ɗakinta. Ce waye ya faɗa miki wannan magana? A ina kika ganta? Wa ya faɗa miki? Yanzu Atika, yanzu yanzu Atika take faɗa mini wai ya je gun Asiya a unguwarsu. Wata Asiyar? Kar da ya Asiya mama mai awara. Asiyar mama mai awara ita fa? Haba dai, ƙarya ne. Sai ga shi ga hotonsu, wai yau ne ma, yau ɗin nan ne fa.
Kayan da ya saka ɗin nan a jikinsa yau ranar sunan nan da shi suka yi hoton. Kai kai kai, namiji namiji shege ne, namiji ba ɗan amana ba ne. To zan iya ce har da ubanki kenan. Yau ranar sunan amma wai ya tafi yana hira da wata da tsakiyar ranar nan. Lallai Hausawa sun yi gaskiya da suke cewa idan har ka mutu akan son wani, to tabbas sai ya ziyarci kabarinka da wata wata rana. Shine wannan daga haihuwa ɗaya wai yanzu ya ɗauki ƙafa ya je wurin wata kenan, haka zai mini? Tab, ai wallahi to sai dai mu mutu tare da shi har ma da ita 'yar matsiyata. Na ce to fa ƙawata, yanzu me ya abin yi? Yanzu dai zan kira Jummai Dillaliya na sanar da ita ta samo min wasu maza ko kuma mata su je su mata dukan tsiya tare da mata wani kar ta kuskura ko ido ta ƙara haɗawa da mijina, domin kuwa mijina nawa ne ni ɗaya. Haka dai yayi kuwa, ƙwarai kuwa friend, wannan shawaran yayi. Ban ma san me zan ce mata ba, dan na san ko me zan ce mata ba za ta gane ba, idanta ya gama rufewa. A daidai wannan lokacin Fa'iza ƙanwar Jamilu ke kwalawa Rabi'a kira, "Anti, anti, anti, kin yi baƙi fa." Da sauri muka fito don kar ta gan mu a toilet. Tuni Jummai Dillaliya ta gama aiwatar da aikin da aka bata, ta ga alert, ta gama aikinta, alert kawai take jira. A ɗaya ɓangaren kuwa Asiya na kwance in nake tambayar ta, wai me kika musu haka ne? Irin wannan duka haka, amma talaka bai ji daɗin rayuwa ba. Bai da gatan duniya sai na Allah. Inna wallahi wani ne wai yana sona, yana yawan damuna, ni ban amince mai ba, shine matarsa ta aiko aka min wannan duka. Ni ban ma san yana da mata ba. Inna ba ma sauraron sa nake ba wallahi. Ta faɗi haka tana kuka. Yi shiru, Allah zai saka miki, kuma ke ma kar ki kuskura ki kula shi, ki yi haƙuri. Jamilu a ranan kuwa kamar ya san abin da ya faru bai dawo gidan ba sai ƙarfe 11. Rabi'atu tana zaune sai zage-zage take, haka ta haƙura ta dawo wai ko lafiya. Ta yi ta kiran wayan shi switch off. 12:30 ya dawo gidan, har bacci ya kama ta, ta tashi tana kallon Idi mai gadi ya buɗe masa gate. Ta yi sauri tana jin sauti na tashi daga motar shi, ta ce lallai kan ma ashe lafiyarsa ƙalau har waƙa yake ji, ƙila ma wajen wata ya fito shi yasa bai kira ta ba. Tuni kuwa ta koma ta kwanta. Shi kuwa tun bayan da ya bar wajen Asiya yake wajen su Ishfaq da sauran abokanansu. Sun yi hira ba kaɗan ba, bayan hirarraki abubuwan da ya faru a rayuwa. A haka dare shi ne ya je ya kama hotel don ya ɗan huta kafin dare ya yi sosai. Bayan wannan lokacin da sun tafi, bayan da baƙi suka tafi ne sai ya dawo gida. Ya yi ta buga ƙofa, ya yi bugun duniyan nan ta ƙi buɗe masa ƙofa. Ya koma ya tambayi Idi mai gadi ko ba ta gidan, ya ce masa tana nan ranka ya daɗe. Ya dawo ya ci gaba da bugawa, tana ji ta ƙi buɗewa. A cewarta wai ya koma inda ya fito ya je ya kwana. Ya kira wayanta switch off. A haka ya gaji ya koma mota ya kwanta saboda ba zai koma hotel ba. Wannan takaitacce kenan a cikin littafin So da Zargi. Ina nan zaune ina ta lissafin riban da na samu ne kuma. Ina cikin lissafin riban da na samu ne kaɗai na a gida. Ishfaq ko ofis ya tafi ko yaya ne oho, na jamu ko yayi bacci ban sani ba. Da misalin ƙarfe 8:09 na ji sallama, abin da ya bani mamaki kenan, na ce waye da safiyan nan haka? Na amsa sallamar tare da nufar ƙofan domin na buɗe, mace ce na gani. Daga can kuma na ji na ce kamar dai Nazifa ce ko? Ƙirjina ne kuwa wani irin bugawa kamar kalangu. Na sake tambaya, ta ce Nazifa ce. Ni dai na san babu wata Nazifan da na sani in ban da wacce take ofishin su Ishfaq. Kuma dai muryanta na ji kenan. Ina buɗewa kuwa sai gata a tsaye a bakin ƙofa cike da murmushi. Haushi da takaici ya kama ni, ni kuma sai na maida mata da martanin murmushin dai. Zuciyata sai bugawa take yi ba kaɗan kaɗan ba. To me ya kawo ta gidana? Ishirat, sannu da zuwa, ta ce mata. Nazifa ta amsa da yauwa, kwana biyu. Lafiya ƙalau wallahi. Ya school? Da yake bana zama shi yasa ban zo gidanki ba. Ya haƙuri?
Ni kam dai abin mamaki yake bani, wai Nazifa ce a gidana, to me zan mata ne na huce? A zuciyata nake tunani. Nazifa take tambaya, ina Najamuddin? Na ce ku ji min shegiya ba, wato ta san ma sunan shi. Lallai kan Ishfaq ya faɗa mata, babu tantama. Yana bacci, shi kuwa kamar yana ji sai ya fara kuka. Abin haushi da takaici kenan, ashe dama ya farka kenan ta tambaya. Na ɗauko shi, wata zuciya na cewa kar ki bata shi, ita ko sai murmushi take. Wata zuciyar na cewa ki bata mana dan Allah, meye ne kuwa? Lallai kan Najamu ya girma. A'a, ya yi wayo haka, na yi laifi, a gafarce ni. Ni ban san ya haka abin ya kasance ba. A zuciyata na ce, ai dama bana buƙatar ki. Wai ya kike ta kallo na haka ne Ishrat? Na baki mamaki ko? Baki zaci zan daɗe haka ban zo ba ko? Wallahi yanayin makaranta ne. Murmushi kawai na yi mata. A zuciyata tunani nake mai Ishfaq ya gani a wajen wannan, domin ita dai ba kyau ba. Na tabbata wannan bata kai ni ba bare tafi ne. Duba fa abu kamar namiji kai, amma wasu wallahi wasu mazan kan dai wallahi sai Allah ya kyauta. To ni dai zan tafi sai wani lokaci. Maganar ta ne ya dawo da ni hayyacina. Kai kai, yanzu kuma daga zuwa sai tafiya, ko ruwa fa ban baki ba. A'a, babu damuwa, azumi ma nake wallahi. Shine sai da zaki zo gidana zaki ce azumi kike ko? Ki haƙuri don Allah, next time zan sha. Shikenan. Dama ko zaki sha ma ni ba da zuciya ɗaya zan baki ruwan ba. Ban mata rakiya ba, na dawo na zauna. Wai ni ne tare da Nazifa a gidana har ta fita kuma lafiya lau ban illata ta ba tabɗi. Amma wani abin sai ikon Allah. Haka dai na yi ta magana ta ne kaɗai, na ji sallamar Habib. Habib aminin Ishfaq ne sosai tun suna yara. Sun yi primary school da secondary school tare har zuwa high institution a tare suka yi. Yanzu hakan ma wajen aikin su ɗaya. Na amsa masa da fara'a, ya ce ina mutumina ne kan da yake haka yake kiransa my man. Na ce ai baya nan. To na yi tsammani da yana gida by this time. Ban san baya gida ba. Ko da yake bara dai in kira shi. Ya kamata kam. Yana da kyau ka kira shi kam ɗin. Ni ma dai ina so za mu yi wata magana ne da shi. Au, I remember. Ya faɗa mini da a game da bikin da zai je. Ok, zan kira shi. Wayyo Allah ne Ishrat, na shiga uku. Ƙila ma tare suka zo da Nazifa, ƙin shiga tare suka yi don kar na zaci wani abu. Dama rakiya na yi mata sai in gansu a tare. Da yamma bayan Ishfaq ya dawo muna zaune, na yi mana zam wanka. Na kawo mai ruwa ya sha. Na haɗa masa ruwan wankansa ya je ya yi wanka. Bayan na ajiye mishi kayan shan iskan da zai sa in ya fito, na zuba masa abinci. Muna cin abinci muna hira, nake ce mai Habibu ya zo fa. Eh, ya kira ni. Kar na mai kamar zan masa maganar Nazifa, wata zuciya ta ce ne na masa, wata ta ce a'a. Na yi deciding na faɗa mai ko don na ji me zai ce. Nazifa ta zo yau fa. Sai ya yi murmushi kawai. Ta kira ni na ce mata bana gida. Ku zo ku ji zuciyata kamar za ta fashe don tsabar haushi da ɓacin rai. Wato ma suna waya kenan, wato ta faɗa mai za ta zo gidan. I hope dai babu komai. Kamar yaya, na san kishinki, ina ruwana da ita. Za ta bi ni gidana ta min duka ne to? Wallahi da na ɗauki wuƙa na mata alamun da ba za ta manta da shi ba, har kai ma sai na maka. Dariya ya tuntsire da ita ba kaɗan kaɗan ba. Au, dariya ma na baka, da ka ji ta a asibiti za ka gane, sweetheart kenan. Ni dai na ce babu wani abu. Na gaya miki babu komai tsakanin mu, kin ƙi yarda. Ɗazu da Habib ya zo, ƙila ma tare suka zo. Na yi magana ina turo baki, sweetheart kenan. Ki bar wannan zancen, wannan kishin naki ban san ma ina za ki kai shi ba. Habib ba tare suka zo ba, dan na san ba zai ɗauke ta a motar shi ba. Kicin na je na buɗe, na je na ɗauko abin da nake buƙata, na buɗe firij na ɗauko haɗi da ruwa na dawo ko zan ɗan ji sanyi a raina. Bayan na dawo ban gan shi a wajen da na bar shi ba ne, na je na tarar da shi yana kumbin na fuskar shi, ga wani daddaɗan ƙamshin da ya cika wannan wajen. Na zuba mai ido ina kallon sa, ya ce ya dai wannan kallon fa, na yi kyau ko? Ya yi magana haɗi da kashe mini ido ɗaya. To bye bye, sai na dawo. In gaishe ta ko?
Da sauri na ce, wa ya ce? Nazifa, ya faɗa yana murmushi. Babu inda za ka, shegiya kawai. Ta yi kwante shine take so ta maƙale wa mijina. Wallahi a hirɗinta na gaya mata. Kawai kuka ya kuɓuce mini. Ya jawo ni jikinsa ya kisan ɗina, ina ture shi da yake ya fi ƙarfina. A haka dai na haƙura sai da ya gama abin da zai yi a jikina kafin ya bar ni. Ni kuwa sai hararansa nake. Duka duka a nan zan huta cikin So da Zargi kashi na biyu. Haka fa rayuwan wasu yake tafiya. To mu je zuwa kashi na uku wadda tare suke kawai. A yi sauraro lafiya.